Suke ɗaukowa suka fara ansa 'yan wanka. Tunatarwar da ma nake so in ƙara yi yanzu, tun da ka taɓo da wagga gaɓar, tun daga shi mai girma kwamishinan local government da masarautu da kuma mai girma Excellency mataimakin gwamnan jihar Zamfara, yanzu layin da ake sama ne layi ne wanda ya kamata a fara tuntuɓar wa'anda an kai ta haya da su. Haka Allah, duk wanda ya ga ta yayi ta haya tsakani ne da Allah, kuma ya so ku tun lokacin da ake tunanin ba a samun nasara. To ya kamata a ce ku fara tuntuɓar mutane wa'anda an kai ta da su. Kuna da file, kuna da littafi wanda an ka rubuta ƙungiyoyi da mina ne, a ɗauko su a tuntuɓo su, ba wai a ɗauko 'yan wanka ba. Yanzu ya za ka yi? Mu mun yi SA, lokacin da mun kai SA gwamnatin Matawalle, mun ka aje mukamin wani SA, mun ka bi gwamnatin Dauda, kuma jarabawa ta shigo cikin wannan al'amari, muka zo muka kama gudun hijira, wasu da cikinmu sun kai gida yari, wasu sun ka tai CID, sai da Dauda Allah subhanahu ta'ala ba shi nasara muka ta aka kashe wannan kes ɗin. To ba magana wasu SA za a yi a ɗauko su ba yanzu, wai su zo su yi wanka, ku ɗau su muku lulluɓa, ku kai su wurin mai girma gwamna. To ina SA ɗin da aka gare ku, wa'anda na yi wanka, wa'anda na ba da gudunmuwar da tun da aka kawo jihar Zamfara ba a taɓa ba da gudunmuwa irin wagga ba. A samu SA 47 su haɗa kansu kan manufa guda, kan abu guda, su aje mukamansu, su aje albashinsu, su aje romansu. Ga kumance da cewa fa duk wanda kaga an ma mukami na SA yana da amfani ga mazaɓatai. Kowane mu da kuka gani suna da amfani da mazaɓarsu, suna da rawar da suka takawa ga rohunansu. Shi ne sa aka ba mu wa'annan mukaman. Ko mun ce mun taka wa'annan rawar ga mazaɓanmu, ga rohunanmu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasarar da muke nema. To yanzu da rana tsaka wa'anda, to yanzu ni za su yi wa'anga da kuka ɗau ƙoƙarin ku ɗauko SA su yi wanka, ba abin da za su yi. Nasarar da ake nema Allah ya ba da ita. Wallahi tallahi yanzu yadda Daura Allah ya amince mashi ya ayyuka na alheri, ya yi abubuwa na ci gaba, ko da jaye-jaye ko ba jaye-jaye, da ikon Allah sai Allah ya mayar da shi gwamnan jihar Zamfara. To muna kira, ina kira ga mai girma mataimakin gwamna da mai girma Yandi, ku dawo cikin hankalin kanku, ku dawo wannan ƙungiyar tamu ta SA wa'anda na yi gudun hijira, wanda wurin gudu da Umar CTU ya bi wani daga cikinmu ya kare, har yanzu ba daidai ya taya ba, amma har yanzu ba wanda an ka taɓa tuntuɓa. Ba ku san wa'anda na kawo mu ba, ƙarƙashin Musa Malla da Bello Malam Isa Almuti mun ka zo, ba ku tuntuɓa su. In ku ba ku da lamba wayoyinmu, ai ya kamata ku kira ku tuntuɓa ina wa'annan mutane wa'anda na wahala. Lokacin da mun ka te mun ka zauna da mai girma gwamna, mun faɗa mai girma gwamna tausayi ma ya ka ba mu, saboda mun san ta inda zai fara ba. Ya ce wallahi kamar mun san abin da a cikin zuciya ta yi, wanda ga abin yana kallon ko ba shi ya zama gwamnan jihar Zamfara ba, duk wanda ya zama gwamnan jihar Zamfara shi ta ina zai fara. Amma saboda kyakkyawan manufa da aka gare shi da kyakkyawan manufa da aka gare mu, muka riƙa da addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya bashi nasarar da ya bashi. To ku tai ko wurin mai girma gwamna, yana da littafi, a ɗauko wannan littafin. List ɗinmu yana na hannunku, list ɗinmu yana hannun Musa Malla, list ɗinmu yana hannun Malam Bello Isa Almuti. A ɗauko a duba, a zauna da wa'annan mutanen. Da yanzu ban ma san da wani ido duniya za ta kalle ku ba, wai kun ɗauko wasu SA ta ƙarƙashin Yandi a ce a yi wanka a kai mai girma gwamna. To ina SA ɗin da na wahala sun ka tai gidan yari? Ai sai duniya ta muku wanga kashin ɗin. Ya kamata a gyara gaskiya, wannan kuskure ne wanda ya kamata a
Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarwa na musamman. Kuma kamar yadda kuke gani, a karon farko muna asar bakuncin Honorable Abdulaziz Abdullahi Jarumi, wanda aka fi sani da Audu Galam, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin wanda suka ba da gudunmuwarsu na kafuwar gwamnatin jihar Zamfara ta His Excellency Dauda Lawal, kuma sakataren SSA na jihar Zamfara.
Honorable, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, kasancewa wannan shirin karo na farko, idan muka gayyato baƙonmu, mukan ba shi dama ya gabatar da kanshi kafin mu shiga a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, sunana Abdulaziz Audu Galam, wanda aka fi sani da Audu Galam, sakataren ƙungiyar SSA ƙarƙashin Bashiru Malami Shamila.
To Honorable, gashi muna ganin wasu bidiyo suna yawo a kafafen yaɗa labarai na zamani, ma'ana social media, inda kamar kuke kira da wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare akan irin namijin ƙoƙarin da ta yi da kuma irin gudunmuwar ta bayar da kuma irin gyara kayan ka ba zai zama sauke mara ba. Menene makasudin wannan kiran da kuka yi?
Makasudin wannan kira, muna kira ne ga mai girma gwamna, saboda duk wanda ka son ka, to shi ka ganin inda kuskuren kai ka ce ka gyara. Alhamdulillah, mai girma gwamna namu ne. Mun so shi tun lokacin da ake tunanin ba zai yi nasara ba. Mun so shi tun lokacin da mutane ka cewa aikin banza muka yi. Mun so shi lokacin da mun ka shiga wahala da tsananin kunci da jarabawoyi na rayuwa, amma haka muka riƙe muka jimre. Saboda mi? Saboda kyakkyawar zuciyar da a gare mu, da shi ma kyakkyawar zuciyar da a gare shi, da manufofin da muke kyauta zato ga Ubangiji wanda a gare shi na alhairi zuwa ga al'ummar jihar Zamfara. Mun ba da gudunmuwa ne don zaton da muke gani abubuwan da zai iya kawa na cigaba jihar Zamfara, kuma alhamdulillah Allah ya amince muna, Allah ya lamunce muna abun da muke kyau zato to ya haye da haka. Dan mai girma gwamna muna yaba mashi, muna jinjina mashi, wanda an kai lokacin da ma har mutane yanzu ke cewa wai ina Dauda ke samun kuɗi ga abubuwa na ci gaba da yake kawowa. Alhamdulillah, mutum ne mai kishin jiha, mutum ne mai kishin al'umma tai, wanda gaba ɗaya local government 14 babu inda mai girma gwamna bai taɓa ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan. Illa dai duk ɗan adam yana da kuskure wanda kuma ba laihi ba ne a ɗan tunatar da shi ya gyara. Mu mun kira ne ga mai girma gwamna saboda 'yan kurakuran da muke gani na gwamnati, na wasu abubuwa da mai girma gwamna ya kamata a ce ya taɓa su. Lokaci muke tunkara na siyasa wanda nasarar mu ga Allah muke neman ta, amma dai ya kamata a ɗauko wasu layuka wa'anda za a taɓa 'yan siyasa duk su amfana. Shi yasa muke kira ga mai girma gwamna da kuma wasu muƙarrabai na gwamnati na cewa to dukkan wasu abubuwa wa'anda su adda haƙƙi su sanar da mai girma gwamna don su a kusa gare shi. Mun yi kira na cewa mai girma gwamna, akwai mutanen da ya kamata a ce an tunatar da su. A lokacin da aka yi neman zaɓe, mai girma gwamna, kana da littafi wanda duk wa'an ƙungiyar da ta zo ta zauna da kai, ta gana da kai, kana rubuta rakon. To na sai yanzu kamance da wannan littafin ya yi ƙura. To shine muke kira da mai girma gwamna, don Allah, yadda littafin na an kaɗan manci da shi ya yi ƙura, a ɗauko shi a kakkaɓe, a share shi. Duk wasu waɗanda na zauna sun ka gana da kai, sun ha gana da su maƙarrabanka, kowa ya ɗan rubuta ga littafi, a ɗauko su ɗaya bayan ɗai a ɗan kyautata musu. Alhamdulillah, kama mutane albishir na cewa za ka kawo ci gaba ga jihar Zamfara ka cika fiye da ma abin da ba a tunani kayi. Ita kuma kyautata da ihsani to ba laifi ba ne, saboda ko mata gare ka, kana da mata da kuke zamantakewa aure da ita, akwai haƙoƙanta wanda Allah subhanahu wataala ya aza maka saman kanka na ka sauke su. To in kai riƙe wannan haƙoƙan, to kuma akwai wani abu da ake ce ma kyautatawa ga matarka ma wadda kuke zaune da ita, to balle al'ummarka. Bayan ka sauke haƙoƙan da Allah ya azama, to dawo ka kyautata. Saboda mi? Duk abun da zai kawo maka nasara shi muke so, duk abun da zai kawo maka naƙasu shi abba musu.
To amma Honorable, muna ganin wasu wanda ake kira su ma SSA wanda su ma sun yi zama irin wannan, kuma mu ba mu gan ku ba a wannan wuri.
Na.
Kuma kasancewar ku kun daɗe kuna ba da gudunmawa a wannan gwamnati. Wannan yana nasaba da ni, shin ba ku nan ne ko dai ba ku san ai ba ne?
Muna nan kuma mun sa an su wa'annan 'Yan wanka ne wa'anda kamar ƙarƙashin kwamitin Yandi da deputy gwamna ta jam'iyya.
Kai kana ganin honorable ba sun yi haka nan ba ne, tunda kun riga kun narke kun zama 'yan gida kuma kun ba da gudunmawa an kawo gwamnati, ai ana son kila a gyara wasu kurakurai ne a jawo kila nan gaba duk za a haɗa ku gaba ɗaya, kila alkhairai na ɗan roman demokuraɗiyya.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce ana ganin kamar mun zama 'yan gida. Misali, mutum yana da mata uwar gida, yana cikin halin kunci da yanayi na rayuwa, sai Allah ya yi mai buɗi na alheri, sai ya samu walwala. Kullum ana rasa abin da za a ci, yau da yau amarya ana da abin da aka ci, ana iya zuwa a ci duk abin da ake so, kuma ya kyautata ma iyali ne. To sai ya ce ya rabu da uwar gida. Ai kaga bai yiwa. Duk ko ya rabu da uwar gida, sai Allah subhanahu wataala ma ya jarabce shi. Dan na rance da Allah, wannan amarya sai ta gana mai azaba. Kuma yanzu wanga lokaci muna cikin shekara ɗai, gab da shekara, muna cikin shekara ɗai da wani abu a fara siyasa, muka cewa mu ɗauko. To yanzu in nan ne fa lokacin da an ka buga gangar siyasar, wa'annan SA ɗin da na yi wanka suna yawa zuwa hukumar su sake wani wanka, tunda muna da kusan shekara ɗaya da wata nawa kamin a fara siyasa. To yanzu ya kamata ma a fara buga gaggab ɗin. Ai wa'anda na wahala ya kamata a ce an fara ɗaukowa, kamar yadda in Allah ya buɗa ma ka samu alheri, uwar gida ya kamata ta fara jin daɗi kamin amarya. To wa'anda a cikin gida su ya kamata su fara jin daɗi, saboda ku yanzu ba ku ma da tabbacin wa'anga 'yan siyasa ta dawo za su shiga da bin ku ta ku ko ba za su bi ba. Saboda wallahi ɗan siyasa, dan mu ne 'yan siyasa ne, mun saba hulɗar siyasa, mun san ga lojin ɗin lahiya lau. Yanzu za a yi wanka sauran shekara ɗaya da watanni a buga gangar siyasa, saura ana sauran wata 3 a fara zaɓe. Wa'anda na yi wanka wurin kun ka ba su alherai, kuɗaɗe da motoci da mashina, kuma wallahi su koma su yi wanka su bi inda suke, ko su koma tsohon inda suke. To mun san sai da siyasa, mun santa, saboda tun lokacin riba muka yin siyasa. Tun ina ɗan ƙarami na ban san yadda nake ba nake yawon siyasa, ina bai rima dubu har Allah subhanahu wataala kama wannan matsayi. To wannan ya kamata a ce a gyara wannan, saboda ni ba wai shi mutum za ku ce wai dan yana ɗan cikin gida ba, a to bari a ɗauko wani bako a gayyatu, a ɗan cikin gidan a gyara mai. In an gyara mai, to shi zai sa bako da kai ne ko ba ko sisi ya farin ciki ya ji daɗi ya ce ya kawo jiki.
Ni yanzu ni na fahimce ka, ba kana hana shi masu da campaigns ba, ma'ana masu komawa. Zan zamanto ku da kuka daɗe kuka ba da gudunmuwar ku, kuka aji mukamanku da abubuwan da kuke samu. Saboda wasu na korafi akan wannan gwamnatin da ta rufe a kansa 'yan wanka. Wasu na son su shigo su ba da gudunmuwar su ƙarshe. Kana ganin ban ga na fahimce kamar haka ke nufi ko?
To su kamar wa'anda ke son su shigo cikin jam'iyya su ba da gudunmawa, lokaci bai yi ba na shigowa su su ba da tasu gudunmawa. Ai gudunmawa duk da ake nema tun harko aka neman ta. A yanzu Allah ya ba da cikakken nasara. Yanzu in ka shigo ka ba da gudunmawa, ka ba Dauda shawarar cewa wagga titi ya kamata na a yi hanya ta miƙe, ko ka ba Dauda shawarar cewa ya kamata a gyara masallatayya, ko ka ba Dauda shawarar cewa ya kamata a yi gidan sarakuna, ko ka ba Dauda cewa ya kamata a gyara makarantun ne, ko ka ba Dauda cewa ya kamata a yi islamiyoyi na addini. Dauda duk yana da an ga shawarar kuma duk yayi. To in ka shigo wace gudunmawa za ka bayar? Ba mu kaɗa gangar siyasa ba, don mu zo mu kaɗa tamu ba, amma dai za mu kaɗa. Dan in muka kaɗa ta, to wallahi ba gudu ba ja da ba, muna da tabbaci, muna da kyakkyawan zato da yaƙini ga Ubangiji. Wallahi mai girma Dauda Lawal Dare sai ya yi shekara 8, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa yana gama shekara 8 ya hannun uba da Tinubu.
To muna godiya bisa ga lokaci. Da ƙarshe, wani sako gare ka ga 'yan jam'iyyar PDP da kuma al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, saƙon da a gare ni daga ƙarshe daga 'ya'yan jam'iyyar PDP, ku ƙara haƙuri na cewa na irin yanayi da muka samu kanmu na rayuwa, na cewa yadda muka saba siyasa ta in kai yi gwamnati, to da an kafa gwamnati za ka samu alherai, za ka samu kuɗaɗe, za ka samu muƙami, wanga DG, wanga SA, wanga kaza, wanga kaza. Mu ba mu samu wannan ba. Ba komi ba ne wannan ya haɗa nasaba da cewa matsalolin da aka isko jiha mu a ciki da bala'in da aka cin mata, na muna da abubuwa da dama da aka tsere muna Jihohi a Najeriya. Alhamdulillah, wannan ya sa gaba ne kan wa'annan al'amura wa'anda insha Allah muna kyautata wa'annan abubuwa da aka gare shi na alheri. Jihar mu yanzu ta hito ta fara shiga cikin tsara na jihohi a Najeriya. Alhamdulillah, idan muka yi haƙuri muka ɗan ƙara ba shi dama, insha Allah nasarorin da ake nema za a samu. Kiran da aggaran zuwa ga gwamnati, ya kamata a ce a zauna a gyara, a yi karatun ta natsu. Wallahi akwai mutane daga cikinmu wa'anda na wahala da wannan jam'iyya. Akwai wani bawa ne na Allah, amma ya yi wannan tahiya, wallahi ya ɓata mashi rai, Allah na iya sa wallahi a samu matsala. Ya kamata yadda aka ɓata mutane rai da dama a dawo a gyara. Mai girma gwamna ya tama mutane albishir da cewa in ya zama gwamna zai kawo ci gaba, za a yi kaza, za a yi kaza. Yadda muka san shi da alheri, yadda muka san shi da kyautatawa mutane tun kamin ya zama gwamna. Don Allah da girman Allah, 'yan kuɗin gwamnati su ba ka iya taɓa su ka ba al'umma, to dama kuɗin aljihu ka saba raba mutane su. Don girman Allah ka yadda kuɗaɗen ka ka raba ma al'umma da a ji sauƙi. Ana cikin wani hali na la haula wala quwwata illa billah. Don Allah mai girma gwamna a diba ma al'umma, ana cikin ɗan wani yanayi mutanen jam'iyya. Yanzu ka duba cewa wata hitina da ake ciki can da abun da muka saba da shi, wanda kuma bai kamata a ce ya kauce ba. Jam'iyya party office tun daga matakin jiha har na local government har na ward. In ɗan jam'iyya yana da matsala ta ɗaura aure ko zanen suna ko rashin lahiya, an kai ɗan ɗanka asibiti ko matarka na kwance asibiti, kana iya zuwa party office ka kai receipt ɗinka na asibiti a taimaka ma a sima magani. Kana iya zuwa party office, matarka na can kwance asibiti za a mata CS, mutum ya kai takarda ta a biya mata kuɗin CS ɗin nan. Kana iya zuwa party office na local government, ɗan ɗanka yau ka gaza biya mai kuɗin makaranta, ka kai receipt na makaranta party office ta biya ma ɗan ɗanka kuɗin makaranta. Yau an waye gari party ya mutu, babu wannan. To mai girma gwamna, ai mun shiga lahaula. Ya kamata a gyara wannan al'amari. A ce yau party ba ka iya zuwa ƙarƙashin party ta taimake ka. Ina kwangilolin da ake bayarwa? Mun sani an ka ba da kwangila, party office tana da nata percentage, saboda wannan percentage ɗin da aka samu party office shine ke haɗawa yana riƙe party, shi ke haɗa. Kuma duk akwai party to akwai jama'a. Dan ita party ita ka riƙe al'umma. Akwai mutane da dama wa'anda 'yan gani kashe ni ne, amma wallahi ba su iya zuwa wurin kwamishina, ba su iya zuwa wurin kansila, ba su iya zuwa wurin gwamna, ba su iya zuwa wurin deputy gwamna, ba su iya zuwa wurin SA, amma suna iya zuwa wurin SO na party na ward ɗinsu ko na local government ɗinsu su kai mai ƙorafi, kuma party ta taimaka mai. To mai girma gwamna, wai hala yanzu ba mu da party. Ya kamata a ce a gyara wannan al'amari, saboda wanga abun da gani yana riƙe siyasa. Yanzu siyasa muka tunkara, amma a ce muna tunkara siyasa, party ba abun da take yi, party ba ta iya kawo wani ci gaba, party ba ta iya zuwa ta ga cewa ga wata unguwa nan na makwarara suna da hanyar ruwa ta lalace, party ta ɗaya approving kuɗi ko na miliyan 2 ne ko miliyan 5 a ce a gyara ga hanyar road saboda mutane su ji daɗi. Mai girma gwamna, party tana iya zuwa gidan marayu ta kai abinci, party office tana iya zuwa ta isko makaranta yara ba su da littafai, ba su da biro, party office ta saye ta bayar. Amma a ce party ta mutu, to wannan ba mutuwar party ba ce, mutuwar siyasa ce. Don in ga party tana wasu abubuwa na kyautata ma al'umma, to siyasa tana rayuwa, kuma za a samu ci gaban da mutane ba ma sai sun kai gare ka ba, mutane ba sai sun kai ga kwamishina ba, mutane ba sai sun kai ga SA ba, mutane ba sai sun kai ga chairman na local government ba. Ni sani na mun riƙa mukamai na siyasa tun lokacin Yarima, daga albashin ka ana cirewa kuɗi a sama party. In kuma fatin ce ana ba ta kuɗaɗe ba ta yi, to ya kamata ka hito mai girma gwamna ka barantar da kanka ga al'umma, saboda wanga kashe siyasa ne, wanga kashe jam'iyya ne. Tunda dai jam'iyyar ga muna cikin ta ba barin ta zami ba, duk abin da zai sa ta mutu ba musu. Sai a dawo a yi zama da fati. Me yasa ana ba ku kuɗaɗe? Me yasa ana kaza ana kaza, amma ba kuro wani program da kuka yi na kyautata ma al'umma? Ya kamata a gyara. Mu 'yan siyasa ne, muna da shawarwarin da muka iya bayarwa. Duk yadda aka ganin mu ƙanana, mu fara siyasa tun kamin mu iya magana.
Har Allah ya samu ka iya magana kuma muna cikin ta, alhamdulillah mun samu jari cikin siyasa. Kuma wannan wankan da mun kai jarabawoyi na shiga, jari ya lalace. To duk da dai muna siyasa, muna kasuwa, yanzu babu jarin, amma dai mai girma gwamna a yi kira ga mutane ire-irenmu, muna da shawarar da muke iya bayarwa wa'anda idan muka ce yanzu mu ba da wa'anga shawarwarin kan makafar yaɗa labarai, su 'yan siyasa mu 'yan adawa za su ɗauka su yi. Amma muna da shawarar da muke son mu bayar sun ɗari. Ni yanzu ni nan kai kaina ina da shawara ƙwara 10 masu muhimmancin gaske wa'anda ya kamata a yi. Don shi mutum ba a rena shi, duk yadda ka ga mutum to ka saurare shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan wanga da wanga kawo maka ƙara, to ka saurari kowane ɓangare sai ka yi hukunci. Ba wai ka ce a da ka ji magana wane ba ka yi hukunci, da ka magana wane ka yi hukunci. A'a, saurari wane, ka saurari wane, kana sai a zauna tsakiya a yi hukunci. To muna da shawarwarin da muke iya bayarwa wa'anda in muka sake su irin wanga wurin, to 'yan adawa mu za su ɗauka, 'yan adawa mu za su ce su gudanar da wannan al'amari. Yanzu kaga ko magana fati ɗin gada ni ba wai dan na so ni shi ba, a'a, ina so a gyara siyasa ne, saboda yanzu suna iya zuwa su ce bari su ma fatin su ya ɗauka ya fara wa'an abubuwan, kuma mun san da wanga tsarin. Saboda haka ina kira ga gwamnati, don Allah, kamar littafin nan da aka gare ka mai girma gwamna, wa'anda na yi wanka gare ka ko wa'anda na zo so ka yi mubaya'a gare ka tun kamin a kawo gwamnati, littafin nan na sai yana nan ba gara ba gunda, illa dai ya yi ƙura saboda kamanci da shi. Don Allah a kakkaɓe shi, a ɗauko shi, a fara tunatawa da jama'a. Don idan ma yanzu shawara, idan ma aka buɗe layi na cewa wa'anda an ka yi zama da su kamin a kafa gwamnati ana kira su ɗaya bayan ɗaya ana sake zaunawa da su, to wallahi ba ƙaramar nasara za mu samu ba. Kuma ina kyauta zato ga Ubangiji Allah zai ba mu nasara fiye da nasarar da muke tunani ga zaɓen da muke tunkara.
To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu kuma da wannan tambihi da kai. Hausawa na cewa da gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba.
Gaskiya ne.
To kamar da kuke gani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da ɗan gwagwarmaya kuma Honorable Abdulaziz Abdullahi Jarumi, wanda aka fi sani da Audu Galam, wanda shine sakatare na ƙungiyar SSA ta jihar Zamfara. Honorable, muna godiya bisa ga wannan lokaci da kuma ansa goron gayyatar mu da kai, duk da yake akwai ɗimbin ayyuka a gaban ka, amma duk da haka ka aje su don faɗakar da mutane da ilmantar da su da kuma gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.